A cin danƙo har da su kaza, jiya ne Emmanuel Macron ya ba da umarni a kamo Paludan, wani mutum wanda yake ƙona Alƙur'ani mai girma a ƙasar Faransa. 'Yan satuttuka kenan da juyawa ƙasar Faransa baya da ƙasashen Musulmai suka yi, wanda kama zuwa yanzu ana ta samun rushewar tattalin arzikin ƙasar Faransa, wanda gabanin haka cutar coronavirus ta yi tasiri wajen girgiza tattalin arzikin ƙasar. A zuwa yanzu dai ana ta samun wakilan shugaban ƙasar Faransa zuwa wasu ƙasashe daga ƙasashen Musulmai domin neman sulhu game da daina siyan kayayyakinsu da aka yi. Sai dai ana yin hakan a ɓoye, sai dai abu ne da ba zai ɓuya ba, dole ya fito fili. Yana ɗaya daga abin da ya tona musu asiri, abin da wata 'yar kakakin majalisar ƙasar ta ambata na cewa a hana 'yan mata sanya hijabi a ƙasar. Wannan da'awa ta cewa a hana 'yan mata sanya hijabi, bata ce a hana sanya hijabi gaba ɗaya ba, yana nuna ma irin raunin da ƙasar ta Faransa ta faɗa. Domin inda a ce da ne kafin a juya musu baya, za ta ce a hana ne gaba ɗaya. Amma yayin da ta san cewa suna cikin wani hali na ɗari-ɗari da ƙasashen Musulmai, sai ta taƙaita izgilancin nata akan 'yan mata kaɗai. Ta ce a hana 'yan mata da ƙananan yara sanya hijabi domin hakan yana cutar da lafiyarsu, wai kuma tauye musu haƙƙi ne. Kaga bata haɗa da matan aure ba. Yayin da a baya sun yi yunƙurin hana sa hijabi ne ga dukkan 'yan ƙasar Faransa. Asali ma ko baƙuwa ke ce ke, in kika je ƙasar Faransa dole ki cire hijabi. Wannan shine tsarin da suka sha yin yunƙurin yi a baya. To amma kuma ya aka yi abin ya dawo baya, ya tsallake matan aure, ya taƙaita akan 'yan mata da ƙananan yara? Babu shakka amsar tana cikin juyawa ƙasar Faransa baya da ƙasashen ga wata sabuwa, shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya ba da umarni da a kamo Paludan.
Kuma ma dai
Paludan wani mutum ne wanda ya shahara da ƙona mushafi na Alƙur'ani tsawon shekaru da dama a cikin ƙasar, wanda Allah kaɗai ne ya san adadin Alƙur'anin da wannan la'antaccen ya ƙona. A jiya ne jami'an tsaron ƙasar Faransa suka ci nasarar cafke shi a wani hotel tare da yaronsa, suna yunƙurin barin hotel ɗin domin zuwa wani babban fili a inda zai yi bikin ƙona Alƙur'ani mai girma. Paludan ɗan ƙasar Faransa ne mai kimanin shekaru 41, yaronsa kuma yana da kimanin shekaru 32. Akwai mamaki matuƙa a ce shugaban ƙasar Faransa shine ya ba da umarni da a kama Paludan. Babu shakka wannan yana nuna ma tsananin tsorata da razana da shugaban ƙasa yake ciki, kuma babu shakka wannan yana ƙara nuna ma yana neman sulhu da ƙasashen Musulmai. Sai dai duk da haka fa ta ciki na ciki, domin a cikin satin nan ne ya ba da umarni da a kamo wasu yara 'yan makarantar firamare wanda suka bayyana cewa suna goyon bayan shahidin nan da ya kashe wannan ɗan ta'adda wanda ya zanen ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai dai juya musu bayan da aka yi ya sa mutanen sun fara rage zafi. Ku kasance da Alfurqan Walhuda TV a koda yaushe domin samun shirye-shirye muhimmai irin wannan. Sai dai idan wannan ita ce ziyararka ta farko ga wannan shafi, ka danna subscriber sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu riƙa sanar da kai a duk lokacin da muke gudanar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.